Kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fatan kun yi da lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji an yi jana'izar Papa Roma Francis a cocin da ya fi so a birnin Rome bayan gudanar da addu'o'i na musamman a keɓance. Sannan shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewar yana tunanin Vladimir Putin ba shi da niyyar kawo ƙarshen yaƙi, don haka akwai yiwuwar ƙaƙabawa Moscow sabbin takunkumai. A jamhuriyar Nijar kuwa, rundunar sojin ƙasar ta ce an kashe sojojinta 12 a yammacin ƙasar. A Najeriya, yayin da wasu 'yan arewacin ƙasar ke ƙorafin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta juya musu baya, guda daga cikin hadiman shugaban Najeriya wanda ya ajiye mukaminsa ya ce tunda kiɗa ya sauya, rawa ma za ta sauya.
Na shiga da niyya mai kyau in yi gyara, ban ga daman yin gyara ba, na ce to wannan tafiya ba za a yi da ni ba, kun gani ga aikin ku. Idan ba zan iya neman gyara Najeriya a cikin gwamnatin Tinubu ba, zan ci gaba da neman gyara Najeriya a wajen gwamnatin Tinubu.
To muna tafa da ƙarin bayani a filinmu na gani muna hanya, akwai kuma amsoshin takardunku, to amma da farko ga labaran duniya. An yi jana'izar Papa Roma Francis a cocin da ya fi so a birnin Rome bayan gudanar da addu'o'i na musamman a keɓance. Jami'ai sun ce mutane 400,000 ne suka fito tituna don ganin yadda aka ɗauki akwatin gawarsa daga fadar Vatican kan abin hawa na musamman da aka yi tanadi don masu matsayi irin nasa. Ya zamo Papa Roma na farko da aka binne a wajen Vatican shekaru sama da 120 da suka gabata. Tun da farko shugabannin ƙasashe da sarakuna da dama suna wato sun shiga sahun masu alhini lokacin babban taron addu'o'i a St. Peter's Basilica.
Tens of thousands, young and old, squeezed onto the cobbled Vatican streets to follow.
Wakiliyar BBC ta ce dubban mutane manya da yara ne suka yi dandazo a titunan Vatican don bibiyar jana'izarsa, kuma sun zo ne daga dukkan ɓangarorin duniya. Cardinal Giovanni Battista Ore ya yi bitar kyawawan ɗabi'un Papa Roma. Daga ranar Lahadi jama'a za su sami damar ziyarar kabarin Papa Roma Francis. An gudanar da taruka a faɗin duniya don girmama Papa Roma Francis. A Argentina, mabiya sun gudanar da addu'o'i a harabar majami'ar babban birnin ƙasar inda ya aiki a matsayin Archbishop. Jagoran cocin Argentina Jorge Garcia ya bayyana mamacin a matsayin Paparoman talakawa da waɗanda aka ware. An gudanar da babban taro a wato a Brazil da Philippines da kuma Amurka duk dai don yi masa addu'o'i da kuma bitar kyawawan ɗabi'unsa. Shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewar yana tunanin Vladimir Putin ba shi da niyyar kawo ƙarshen yaƙi, la'akari da yadda ake ci gaba da kaiwa fararen hula hari da makamai masu linzami a Ukraine. Mr. Trump ya ce yana ganin takwaransa na Rasha baya jin shawara, a don haka akwai yiwuwar a ƙaƙaba wa Moscow sabbin takunkumai. Jim kaɗan bayan fidda wannan jawabi, Sanata Lindsey Graham na jam'iyyar Republican ya ce majalisa a shirye take ta sanya wa ƙasashen da suke sayan makamashi daga Rasha haraji a karo na biyu, matuƙar ba a cimma yarjejeniyar sulhu ba. Mr. Trump ya gana da shugaba Zelensky a dandalin St. Peters kafin binne Papa Roma.
Totally, it's about how to bring peace closer and how
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce game da taron, batu ne na yadda za a kawo zaman lafiya kusa da kuma yadda za mu ci gaba da irin waɗannan taruka don samar da zaman lafiya a Ukraine. Sai dai bayan tattaunawar shugabannin biyu, kakakin fadar Kremlin ya bayyana cewar Putin a shirye yake a cimma yarjejeniyar sulhu da Ukraine ba tare da wasu ƙa'idoji ba. Kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin jamhuriyar Nijar ta ce an kashe sojojinta 12 a wani hari da aka kai yammacin ƙasar. Dakarun na Nijar sun ce an yi wa sojojin kwanton ɓauna ne a yankin Tilaberi da ke kusa da kan iyakar ƙasar da Mali. Tuni dai soji suka ce sun kama mutum biyu bisa zargin su da hannu a harin.
A baya-bayan nan yankin Tilaberi na fuskantar yawaitar hare-haren masu iƙirarin jihadi. Ko a watan da ya gabata ma fiye da fararen hula 40 aka kashe a harin da aka kai wani masallaci. Sojojin na Nijar sun ɗora alhakin harin akan ƙungiyar IS da ke yankin Greater Sahara. Shugaban Iran ya bayar da umarni a gudanar da bincike game da fashewar da ta yi sanadin mutuwar mutane takwas, yayin da akalla 750 suka jikkata a tashar ruwa da ke kusa da kudancin birnin Bandar Abbas. Mahukunta a tashar ruwa ta Shahid Raja'i sun ce fashewar kwantena da dama ce ta haifar da gobarar. An jiyo sautin fashewar kilomita sama da 20 daga inda lamarin ya faru. Tuni aka aika jami'an agajin gaggawa domin kashe gobarar.
We do not know the reason Iranians are investigating the matter, but they say that Iranian state TV
Wakilin BBC ya ce ba mu san dalilin da ya sa Iran bincike ba, amma gidan talabijin ɗin Iran ya bayyana cewar jami'an hana fasa ƙwauri a tashar ruwan sun ce sakaci wajen dakon wasu sinadarai masu hatsari cikin kwantena ne ya haifar da gobarar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To bayan kun saurari labaran duniya, yanzu kuma ga Aisha Sharif Baffa da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a filin amsoshin takardunku na wannan makon. Sunana Aisha Sharif Babba da zan jara kamar shirin. To tambayar mu ta farko ta fito ne daga wajen Hassan Albashari Abu Afan da Ahmed B. Adamu da Mado Bojima Kalabuwa da Alhaji Hassan Mai Waya Kan Giwa, wanda suka ce BBC Hausa, da Allah ku ba mu takaitaccen tarihin Papa Roma Francis. Sannan shekaru nawa yayi yana jagorantar shugabancin ɗariƙar Katolika, kuma Papa Roma nawa ne suka jagoranci fadar Vatican a tarihin kafuwarta, kuma wanne Papa Roma ne ya fi daɗewa da kuma wanda ya fi ƙarancin shekaru a wajen jagorancin fadar? Sannan kuma an taɓa yin Papa Roma daga Afirka, kuma wace ƙasa ce tafi yawan Papa Roma a tarihin fadar Vatican? To domin amsa muku wannan tambaya, abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tattauna da Reverend Joseph John Hayab, shugaban ƙungiyar Kiristoci na jihohin Arewacin Najeriya.
Papa Roma Francis an haife shi, an bashi suna Jorge Mario Bergoglio a watan Disamba shekara ta 1936 ran 17 a ƙasar Argentina. Ya zama shugaban coci na Katolika na wato Pope a shekara ta 2013, wanda ya yi ta shugabanci har zuwa ran 21 ga watan Afrilu shekara 2025. Shi ya fara rayuwarsa ne a ƙungiyar nan da ake ce da ita The Jesuit a shekara ta 1958, ya kuma zama ɗaya daga cikin priest na Catholic a shekara 1969.
Wato masu bishara.
Ya zama fitaccen shugaba na Catholic har Allah ya ba shi zarafi ya zo ya zama Papa Roma.
Shekara nawa ya yi yana jagorantar shugabancin ɗariƙar Katolika?
Allah ya ba shi zarafi ya yi shekara 12 yana jagorantar Ikkilisiya ta Katolika a duniya gabaki ɗaya.
Ya zuwa yanzu Papa Roma nawa ne za a ce suka jagoranci fadar Vatican a tarihin kahuwarta, kuma wanne ne ya fi daɗewa a cikinsu?
An yi Papa Roma guda 266. Tarihi ya nuna mana da cewa wani mai suna Pope Pius na tara shine ya jagorance wannan ofis da dadewa, domin ya yi shekara ne 31 da wata 7 da kwanaki 23. Amma masu sauraron mu za su gane da cewa akwai wani Papa Roma wanda ma duka-duka kwanaki da ya yi shugabanci 34 ne, wato wanda ake ce da shi Pope John Paul na ɗaya. A shekara na 1978 Allah ya yi masa rasuwa.
Saboda me? Masu tambayoyin suna so su san shin an taɓa samun Papa Roma daga nahiyar Afirka?
Eh, an taɓa samun Papa Roma daga nahiyar Afirka, domin mutane da yawa ba su san da wannan ba. Akwai wani Papa Roma mai suna Pope Victor. Pope Victor ya zama Papa Roma a shekara ta 189. Ya rasu a shekara na 199. Ya shekara 10 ne. Shi ne Papa Roma wanda ya zama haifafen ɗan Afirka.
Amma to a zamanai ne da sun daɗe sosai.
Ɗan wace ƙasa ce?
An ce ya fito ne daga wata ƙasa da ake ce Leptis Magna, wanda a lokacin tana ƙarƙashin shugabancin mulkin Roma, amma tana Afirka.
A wace ƙasa a yanzu take?
A yanzu dai ƙasarsu shine Libya ko kuma Tunisia, domin shi daga North Africa ne.
Wasu na cewa da 'yan baƙaƙen fata da suka riƙe wannan mukami na Paparoma sun kai uku.
An yi wani kuma mai suna Pope Miltiades, wanda nashi garin yau su ne ake ce da su Tunisia. Shi ma ya yi shugabancin Paparoma daga shekara ta 482 zuwa 486. Su ne dai tarihi ya tabbatar mana. Akwai kuma Paparoma Gelasius, shi ma dan Algeria ne ko dan Tunisia. Tarihi bai iya tabbatar ko shi Algeria ba ne ko Tunisia, amma cikin ƙasashen nan biyu ya fito. Ya yi shugabanci a shekara 311 zuwa 314, wanda an haife shi ne a kasan Tunisia. Sai shi Pope Gelasius, Gelasius I, ya yi shugabanci a shekara 492 zuwa 496. Shi kuma an haife shi ne a ƙasan Algeria ko kuma Tunisia, wanda duka waɗannan mutane sun fito ne daga North Africa.
Shin wace ƙasa ce ta samar da mafi yawan Paparoma a tarihin fadar ita Vatican?
An yi Paparoma kusan 266. Kamata mutum ya yi kyakkyawan bincike domin kada ya faɗi abin da ba daidai ba. Amma yawancin ƙasashe da sun fi ba da mafi yawa su ne kasan Italiya, domin kasan Italiya ta yi Paparoma guda 217. Kasan France ta yi Paparoma guda 16. Kasan Germany ta yi Paparoma guda shida. Kasan Syria ta yi Paparoma guda biyar. Kasan Greece ta yi Paparoma guda huɗu. Kasan Tunisia, kamar da na bayana, Pope Victor da Pope Gelasia da kuma Pope Mercedes sun fito ne daga nan. Wasu ƙasashen da sun yi Paparoma da ba yawa su ne Argentina guda ɗaya, wato shi Pope Francis da Allah ya mai rasuwa. England ma sun yi Paparoma guda ɗaya, wato Andrew na huɗu. Netherlands su ma sun yi Paparoma guda ɗaya, wato Andrew na biyar. Poland sun yi Paparoma guda ɗaya, wato Pope John Paul II.
To madalla, tambayar mu ta gaba ta fito ne daga wajen Usman Malam Kusum Kiringim daga jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar. Wanda ya ce BBC Hausa, ku tambaya mana likitoci. Shin wai me ke haddasa tarin fuka? Kuma me yasa lokacin zafi ya fi yawaita? Sannan kuma ta wace hanya ce mutum yake ɗaukar sa da ma hanyar magance ɗaukar sa? To Malam Usman, na miƙa wannan tambaya taka ga Farfesa Muktar A. Gadanya na ɓangaren kula da lafiyar al'umma a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano.
To akasari ƙwayoyin cuta biyu su suka fi shahara gurin kawo cutar fuka, wacce a turance ko a kimiyyance ake ce mata tuberculosis. Akwai ma babban jinsi na ƙwayoyin cutan da ake ce musu mycobacteria. So su wannan ƙwayoyin cutan suna iya jawo tarin fuka, suna iya jawo kuturta. Amma wanda suka fi shahara gurin jawo tarin fuka akwai jinsi na Mycobacterium tuberculosis da Mycobacterium bovis. Ɗaya yana yaɗuwa ne tsakanin 'yan adam ko ta hanyar numfashi ne akasari, shi kuma ɗayan na jinsin shanu ne wanda ke yaɗuwa ta hanyar shan nonon shanun da ba a tsaftace shi ba. So in mutum misali ya samu alaƙa da wanda yake da tarin fuka ko ta numfashi na tsawon wani lokaci, za a iya kamuwa da wannan cutan, ko kuma wanda ya sha wannan nonon da yake da ƙwayan cutan TB. So ba tari za a yi ba, za a yi cutar ne a cikin hanji. Wani sa'in kuma tarin fuka ba lallai kawai ya zo da tari ba, akwai sassa da yawa na jiki da yakan iya shiga. So akasari ya fi shiga huhu ne, shine ake cewa ana tarin fuka, wanda wannan yakan zo da tari, tarin kuma in akwai majina akan yawaita ganin jini a ciki. Sai kuma yana zuwa da rama. Bayan ya zo da rama kuma wasu sukan yi zazzaɓi, zazzaɓin kuma akasari da daddare suke, sai su gumi sharkaf. To shi yanda na faɗa, tarin shi ƙwayar cutar fuka za ta iya shiga huhu, za ta iya shiga laka. Wasu in ta shiga lakansu ma tana kassara su ya zama ba sa iya amfani da ƙafafunsu.
Kuma ta zama a wuya ne za ta iya kasara sai ya zama ba sa iya amfani da hannuwansu. Takan iya shiga ƙwaƙwalwa ma ko ta shiga ido ko ta shiga waye. Amma yadda na faɗa, an fi sanin wacce take jawo tari fiye da wacce take shiga wasu sassan na jiki kuma fiye da wacce ake sha daga nono. Yanda ake kamuwa, in kamar misali wani na cutan ko a ofis ne ko ka shiga mota ɗaya aka rufe da AC ko a wani guri rufaffe ne ko ma ba rufaffe ba ne aka daɗe tare. Amma akwai mutanen da kuma su sun fi sauran kamawa. Za ki ga mutane masu shekaru da yawa wanda kafin rigakafi ya bazu ya yawaita, akasari tun daga haihuwa suna samun ƙwayar cutan. Amma ba ta zama ciwo saboda jiki yana kange ta ya hana ta bazuwa da hayayyafa.
Mm.
Amma daga inda mutum ko girma ne ko cutar HIV ne ko wani ciwo ne da zai rage ƙarfin garkuwar jikinsa, sai ki ga ba ma sai ya ko ciwon sukari ba sai ya ma haɗu da wani sabon mai cutan ba, wacce take jikin shi ma za ta iya kambama ta fito ta zama cuta.
Ko ciwon siga haka. Dokta, me yasa ta fi yawaita a lokacin zafi?
To ni ba ni da alƙaliman da ya nuna tarin fuka ya fi yawaita a lokacin zafi.
Ita kowane lokaci tana yaɗuwa kenan.
Ba kowane lokaci tana yaɗuwa kuma kowane lokaci ana ganin ta.
Okay. Me mutum zai yi ya kare kansa daga kamuwa da ita wannan cuta?
Rigakafin musamman daman yara ake wa. Wannan rigakafin na BCG da ake lokacin haihuwa ana son a yi shi kuma a yi shi lokacin haihuwan kafin 'yan barka su zo, akasarinsu wasu suna da shi, sai in sun zo an ɗau yaro sai ya zama ta shiga jikin shi, kuma daga baya in garkuwar jikin shi ta ɗan samu wani matsala sai ta ko ma bai gamu da mai cutan ba sai ya zama ta jikin shi ta yi ƙarfi ta illata shi. So ana son a yi rigakafi ɗaya kenan. Na biyu kuma ana son ka tabbatar cewa ka samu garkuwa mai ƙarfi, kare kai yayin da ya kamata ta hanyar abincin da ya dace ko ta motsa jiki. A tabbatar cewa an yi abin da duk za a yi na kare kai daga cutar.
Abinci, abinci kaman me mutum zai riƙa ci kenan?
Eh, abin da ake so ga babba ya kare kansa daga ciwon sukari ta hanyar motsa jiki da kuma cin abincin da zai rage yiwuwar samun ciwon sukari.
Mm.
Su kuma yara a ba su abincin mai gina jiki da yake da sinadarai irin su vitamin D, su zinc, ko babba ma in yana cin abincin da yake da vitamin D, sinadarin vitamin D yana ƙara ƙarfin garkuwar jikinsa.
Mm.
So irin wannan a kare kai daga cututtukan da suke iya bawa ita cutar dama ta haɓaka. Sai kuma a ci abincin da yake da sinadarai irin kamar vitamin D.
Mm. To madalla, kuma da wannan tambaya muka kawo ƙarshen shirin a madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu. Ni Aisha Sharif Baffa da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaishe da Aisha Shariff Baffa da filinmu na amsoshin takardunku. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 13 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. To a cikin 'yan makonnin nan da suka gabata ne ɗaya daga cikin hadiman shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauka daga kujerarsa a daidai lokacin da ake samun ƙorafi daga wasu 'yan arewacin ƙasar cewa gwamnatin tarayya ta mayar da su saniyar ware. Dr. Hakim Baba Ahmad, wanda ke riƙe da mukamin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa kafin ya yi murabus, ya daɗe ana damawa da shi a harkokin mulkin Najeriya. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, Dr. Hakim Baba Ahmad ya bayyana wa abokin aiki Yusuf Tijjani dalilansa na ajiye mukami a fadar shugaban ƙasa.
Wani abu ne ya yi zafi ko faɗa ko fushi ba. A gaskiya fi sabilillahi na yi ɗan yi watanni ina juyayin roƙon waɗanda suka bani wannan aiki su cire min shi. Allah ya sani na shiga da niyya mai kyau. Na shiga wannan gwamnati da niyya mai kyau, na yi shawarwari da mutane, na yi istihara, na roƙi Allah. Hankali na ya kwanta cewa in shiga in taimaki gwamnatin Tinubu tunda ta ce ta zo gyara ne. Na kuma shiga da zuciya ɗaya, na zauna ina jira in gani ko za a samu cikin masu neman maganin matsalar da ƙasan ke ciki, ko in ma an yi ɓarna a ce mu shigo wurin gyara, ko kuma in an yi ɓarnan a ce mu gyara. To a gaskiya fi sabilillahi babu ko ɗaya da na gani.
Sai dai ma kullum kana gani abubuwa na ƙara taɓarɓarewa, amma kana zaune kuma za ka iya kana da gudunmawar da za ka bayar. Baka bayar ba, ba a ce yi ba, ba a ce bari ba, balle ma dai a ce ba ma maganan bari tunda ba ka. To bayan kamar shekara ɗaya na fara cewa kai, wannan aikin ba nawa ba ne. Ni na yi aikin gwamnati shekara 30, na san aikin gwamnati alhamdulillah. Na san gwamnatin da take da niyyan ta yi aiki, ta yi ma jama'a aiki, na kuma san 'yan ko 'yan ba ruwana. To sai na ga kaman inda wannan gwamnatin ta sa gaba, wannan tafiyar ba da ni za a yi ba.
To ka taɓa kokawa misali ka ce abin da aka yi ga shawarwarin da kake da su kuma aka ƙi sauraron ka?
Wato akwai abubuwan da ba zan iya gaya maka ba. Shi gwamnati in an ce zo ka ba da shawara, ba ma komai ba, in dai shawara ne. Kaga wanda ka ba shawara ko dai ansa ne ko ba zai ansa ba.
To amma wasu za su ce tun ma lokacin da aka baka mukami an riƙa wasu maganganu a shafukan sada zumunta waɗanda mukan gama kakan mai da martani, har wasu kan ce Allah ya ji kan Dr. Baba Ahmed ba da ya mutu ba. Me yiwuwa irin waɗannan tunani tun da aka riƙa yi waɗannan maganganu da aka yi tun lokacin baka ajiye ba sai yanzu, baka ganin me yiwuwa a ce lallai akwai wata magana da ya ƙasa?
Ai to in mutum na so ya faɗi maka ce akwai magana a ƙasa zai faɗi. Amma ka gani kamar yadda na gaya maka ba a yi, na riga na san irin ɓannan da aka yi. Ka gane wayannan masu cewa Allah ya ji kan Dr. Baba Ahmed da sauransu, ni sai ɗauka da yara ne wanda ba su sani. Na ɗaya dai saɓo ne.
Amma ya kake ji a lokacin?
A ba daɗi, amma sai na san irin siyasar da 'yan siyasar mu suka bar mu 'ya'yanmu da jikokinmu kenan gaskiya. A social media a zagi ne, a ci mutuncin wane, a cewa ne wanda baka san shi ba, baka taɓa ganin shi ba. Basu ma san ni ba sam sam sam, su abin da suka sani da shi kawai abin da ubangidansu ya ce mashi. Ni tausayin su nake yi masu cewa mutuwa gawa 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 ake ce mu, ko a ce wane ya mutu ya dawo, wanda ya mutu ba ya dawowa. Musulmi kuma ya kamata ko da wasa ne ko siyasa ne bai kamata ka irin wannan magana ba.
Amma da yake ka aje mukamin, kakan yi nadama cewa me yasa ma ka karɓi mukamin tun da farko?
Wallahi ko da wasa ba na nadama, ko na yi abin da ya kamata in yi, an neme ni in yi gyara, na shiga da niyya mai kyau in yi gyara, ban ga daman yin gyara ba, na ce to wannan tafiya ba za a yi da ni ba. Kun gani ga aikinku kuma na fito.
To yanzu menene kenan zaka sa a gaba?
Abin da zan sa a gaba abin da na shiga in yi. Idan ba zan iya neman gyara Najeriya a cikin gwamnatin Tinubu ba, zan ci gaba da neman gyara Najeriya a wajen gwamnatin Tinubu. Ba abin da ya canza, ni dai a gaba da ni. Abin da duk ba daidai ba ne zan faɗi. Inda kuma duk na ga za a yi aikin alheri a gyara ƙasar nan, da ni za a yi, ba abin da ya canza.
Kwatsam sai gashi a wannan makon an ga wasiƙa da ka rubuta, wato buɗaɗɗiyar wasiƙa ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Menene ke ƙunshi a wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa?
To abubuwa ne da yawa a ciki. Kaga na fara da cewa da a ce na samu damar ni da shi a matsayin mai bashi shawara, tunda a matsayin da aka ɗauke ni kenan. Amma ina zaune tare da ina aiki da mataimakin shugaban ƙasa. Na fara da godiya. Na tafi saboda ina ganin kamar da alƙiblan wannan gwamnatin da kuma ku yanda ni kuka ɗauke ni aka ajiye ni nan, ni ban ce ba a daidai ba. Ko na gaya muku ba ji za ku yi ba. Ƙasa kuma na ƙara taɓarɓarewa. A waje kuma ana gani ana cewa oh su Dr. Hakim da suna nan yanzu da sun ce a yi kaza, kuma da gaske ne. Amma kana cikin gwamnati ba ka sukan kuma gwamnati. Ka gane na gaya mishi, na ce mishi to tunda ban samu dama an gaya maka ba, bari in baka shawarwari. Kana da matsaloli da yawa a gwamnatinka. Na gani ko ba a ce zo ka ci ba, na ga san abin da ake ci. Na faɗi wa'yansu matsaloli da yawa wa'yanda ina fata za su yi mashi amfani domin ya gyara Najeriya, ba kawai don in lalata shi ba, ba don in soke shi. Sannan na ce da mun zauna da kai da zan baka shawara guda ɗaya. Idan ka gama wannan shekara 4 da ka nemi 'yan Najeriya suka baka, kar ka sake neman shugaban ƙasa. Ka ɗauki wasu matakai tun yanzu na gyara Najeriya ba wai bayan ka ba, da yardan Ubangiji na dindindin. Kaga irin ku shugaban ƙasa Tinubu ba ku ne ya kamata ku shugabancin Najeriya.